A'udhu billahi samil alimun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da bibiya ta, ina muku fata alheri. Idan farko ne ziyartar ka wani shata mai albarka Media TV, kai wani subscribing, kai like, kai share. Mun gode da bibiyar da kai mana a kowane lokaci. Yau labarin da muka ke ɗauke da shi a wata jarida ce ta Nijar muka samu wannan labari, inda ƙasar Jamus za ta kai sojojinta a ƙasar mu ta Nijar. Da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ga nan inda yake tare da shugaban ƙasar Jamus a cikin wannan bidiyo da mun muku. Lallai ƙasar Jamus za ta kawo sojojinta a nan ƙasar mu ta Nijar da za ta kawo su. Ƙasar Jamus kun san ƙasa ce wadda ta daɗe tana tallafa ma ƙasar mu ta Nijar wajen ɓangaren makamai da horar da sojojin ƙasar mu ta Nijar wani daban-daban. Idan farko ne zai taka wannan shata mai albarka Media TV, kamar subscribing, kai like, kai share. Mun gode da biyar da kuke mana a kowane lokaci. Lallai wannan labari da muke ɗauke da shi, ƙasar Jamus za ta kawo sojojinta wajen 300 za ta kawo a ƙasar mu ta Nijar don tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Bugu da ƙari, za mu kawo muku labarin cewa a wajen fannin tsaro, shugaban riƙon ƙwarya na Burkina Faso lalle ya kawo ƙasar Koriya. Yanzu haka yana tare da ƙasar Koriya, musamman wannan ambasad na Koriya ne a ƙasar Burkina Faso ta wannan abin da shahi yaƙi da ta'addanci, Koriya za ta kama ma Burkina. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin sauraron abin da muke ɗauke da shi. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Idan farko ne zai ta kawo ta mai albarka Media TV, kamar da subscribe, kai like, kai share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusfil Nijar, da fatan an sha ruwa lahiya. Ƙasar Koriya ta Arewa na shirin iza makamai a ƙasar Burkina Faso, kamar da rahotanni ke hitowa daga majiyoyi masu tushe. Kamar da yake bisa wannan capture écran bisa shafin RFI na cewa a satin da ya gabata ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin riƙon ƙwarya Kaftan Ibrahim Traore ta yi na'am da wani jakadan ƙasar Koriya, ta amince da aikin shi a Burkina Faso domin ƙara alaƙa da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu wajen fuskantar yaƙi da ta'addanci da kuma kamawa juna tsakanin ƙasashen guda biyu. Koriya ta Arewa na gab da haɗa wata babbar ƙawance tsakanin ƙasar Burkina Faso domin kawo ma Burkina agaji ɗauki a kowane lokaci ta buƙata. Wannan dai amincewa da aiki da jakadan ƙasar ta Koriya ta Arewa a Burkina Faso ya ƙara nuna wa duniya cewa lalle lalle wannan bayani lalle akwai ƙamshin gaskiya a kansa. A satin nan gwamnatin mulkin riƙon ƙwarya ta yi na'am da kuma alasan barka da amincewa da yarda da jakadan ƙasar na Koriya ta Arewa da ke zaune a Senegal a cewa ya ci gaba da inda suka zo aka rataba hannu na wani haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu, ma'ana tsakanin Koriya ta Arewa da kuma ƙasar Burkina Faso, kamar da rahotanni ke hitowa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Irin mummunan hare-hare da rundunar sojojin ƙasar Burkina Faso ke ci gaba da kaiwa a cibiyoyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da ke kan iyakan ƙasashen guda biyu, kusan iyakar ƙasashen guda uku za a iya cewa, iyakar ƙasar da jamhuriyar Mali da kuma iyakar ƙasar da jamhuriyar Niger, inda rundunar sojin ƙasar ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftan Ibrahim Traore, shugaban mulkin riƙon ƙwarya na soji na ƙasar ta Burkina Faso, suke ci gaba da yin lugudan wuta ta sama da ƙasa a cibiyoyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda inda suke farautar su. Bayanai na cewa dai ɗaruruwan gwamman 'yan ta'adda ne suka sheƙa lahira tare da lalata dukkanin sansanonin da suke amfani da su da kuma lalata dukkanin sansanonin da suke amfani da su wajen koyawa matasa halbin bindiga da kuma garuruwan da suke neman kafawa. Duka rundunar sojin ƙasar ta Burkina Faso na ci gaba da babbake wajajen tare da babbake 'yan ta'addar da makamansu da dukkan ƙadarorin da suka mallaka.
Kamar da rahotanni ke hitowa daga Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso.
Idan ƙasashe kamar su Koriya, su Rasha suna shiga wannan yanki na Afirka, ƙasar Faransa da Amurka za su shi mugun takaici. Ba za mu san ko min da mi za su ɗauki wannan alaƙa ta tsakanin ƙasashen Afirka da wannan ƙasashe ba. To sai mun ji cikin labari na gaba insha Allah.